Wannan shine illar da mu Ahlus sunna muka samu a cikin mu. Ga wanda yake bibiyar da'awa zai ga cewa idan ka je wajen masu zagin sahabbai Rafilawa, za ka yi mamaki. A wajen 'yan Shi'a kenan masu zagin sahabbai. So za ka gani a tsarinsu suna da tsari na cewa in dai suka yi gayya sun san junansu, sun san wannan fulamba ne, wannan magini ne, wannan kaza ne. Saboda me? In harkar su ta addini tashi, su za su gina wa kansu addinin su. Yadda ka san 'yan mishan. Amma yanzu a nan cikin masallaci idan na ce da Allah ina son fulamba, ba zai fito ya bayyana kansa ba. Ina son mai aikin wuta, ba zai fito ba. In abin masallaci ya ɓace na wuta, ba wanda zai kyauta, sai an biya shi, sai an biya shi. Duk wanda ake hidima ta addini ba zai zo ya ce bari in hidimta wa addini don ciyar da addini na gaba. Mafi yawan mutane ba sa yin haka, saboda ba san tarbiyya ta addini cewa addinin haɗuwa ake a gina shi ba. Kowa a capacity da yake da shi, a matsayinsa, a iliminsa, zai zo ya haɗu ya ba da gudunmuwarsa. Da haka ne addinin zai ci gaba, da haka ne addinin zai. Shi yasa za ka ga yan mishan, ka ga likita ƙwararre amma ya bar Turai ya zo ya shiga ƙauye, yana cin miyar kuka, yana cin tuwon dawa tare da maguzawa don ya ja su a jiki. Likita ba, professional a Turai ma, don yana muka ya zo ya ba wa addininsa gudunmawa ne a wannan ɓangaren, ya shekara 5, ya shekara 10 watakila, amma ba a biyan su wani abin da yake na a'a, so yake yana ba su magani kuma yana jan su da har su shiga addini. Haka suke yi. To dole ne a capacity da kake da shi ka yi wa addinin ka hidima, ka taimaka addinin ka yi abin da za ka iya yi. Kowane irin sana'a ka iya, kowane irin abu ka iya a addinin ka, ka yi domin isar da sako, domin duk inganta, domin kambama sunan addinin ka, domin ba wa addinin ka gudunmawa. Ba wai ka zauna kawai kai kana musulmi kana jira Allah ya baka aljanna ba, kai baka ba Allah komai ba. A'a, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kana son aljanna, to aljanna tana da farashi, shine ka hidimta wa addinin.